A wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka je kai hacking din mutum a WhatsApp kenan, yadda zaka yi amfani da wayarka kai hacking din WhatsApp din mutum, ya zama na kai kake tura wani message amma kuma da WhatsApp din wannan wanda kai hacking din nashi. So amma kuma kar ku manta, kamar yadda ake abu biyu ne suke tafiya lokaci ɗaya. Kamar yadda inda zaka je ka seta zaka yi mutum hacking, so a wannan gun kuma still ake seta yadda zaka kare kanka. Saboda haka a wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka je ka seta wannan abin, sannan kuma da yadda zaka kare kanka idan har wani yana so zai hacking ɗinka kenan. So first muka taɓa wancan ɗigo uku, muka shiga nan setting. So muka shiga setting, za ku ga wani QR code a can wajen. So kai ga wannan QR code nan, ni na ga nan na riga na sa a privacy, amma in baka sa a privacy ba, yanzu misali bari na shiga ɗayan WhatsApp ɗina hakan nan, na taɓa wajen ɗigo ukun can, na shiga setting. So QR code ɗin wannan da yake ban sa a privacy ba, za ku ga shi nan. So idan mutum ya zo nan wajen ya scanning, yana scanning wannan QR code din naka, zai iya adding ɗinka a matsayin contact. Sannan kuma da shi ake amfani ake hacking ɗin mutane. Sannan kuma nan wajen scan ɗin kana shiga shi ne inda za ka yi scanning. Saboda haka idan ka zo, idan har kana so kai hacking ɗin WhatsApp ɗin mutum, sai shi a nan wajen sai ka shiga wajen QR code ɗin nan, sai a wayar ka kai ma sai ka shigo daidai nan inda ka shiga, kamar yadda ka shiga kenan a wayarsa. So shi sai ka bar nashi a nan wajen, kai kuma naka ka shiga wajen scan code ɗin nan. Kana shiga wajen scan code kawai sai ka ɗora daidai inda ya zama na za ka yi searching din a wannan QR code din na kenan. Kana taba kawai yana capturing, shi kenan kawai za ka dinga amfani da wasu din mutum. So amma akwai wani application da ake amfani da su wanda zan kawo muku su suma daga bayan, da ake amfani da su ake hacking din WhatsApp din mutum da kuma other Facebook, irin Facebook ko kuma other social media dai. So amma na WhatsApp din dai ne wanda aka fi sauƙin hacking din mutane. So amma kuma dole he na kusa da kai ne zai hacking ɗinka. Shi kuma Facebook, ko baka tare da mutum, ko mutum yana wata ƙasa ma, zai iya hacking din Facebook ɗinka, saboda shi ana amfani da wasu web ne da kuma wasu application da kuma wasu website. So su ma insha Allah daga baya zan nuna muku. So yanda za ka kare kanka kuma idan har kana so, misali kana tsoron ko kar a maka hacking din a WhatsApp ɗinka, so guɗe ne za ka shiga wajen wani account ɗin, sai ka shiga wajen two step verification ɗin nan. So two step verification ɗin nan na riga da na kawo yanda ake seta shi. Ni za ku ga gashi nan na wannan enable ne, ya riga da ya marking. So na riga da na kawo yanda ake seta shi, da akwai bidiyon yana ƙasa a YouTube channel ɗin na. So in ma kuma ba ga bidiyon baka, duba wajen description, zan ajiye link, ka taba shi zai kai kan bidiyon inda zaka je nuna maka yanda ake seta wannan two step verification din, yadda duk lokacin da mutum zai zo wannan two step verification zaka seta wasu code ne na daban wanda kwata-kwata babu wanda ya san da su a duniya idan ba kai ba, sai ubangijinka. So abu na gaba kuma za su nuna maka ka seta Gmail ɗinka. Shi kuma Gmail shine yanda zai taimake ko da ce wannan lambobin ka sa masu wahala sosai, so ka manta, zai kai ka direct kan Gmail ɗinka, sai ka je ka dawo da wannan code ɗin naka. So bayan ka seta wannan two step verification ɗin, duk wanda ya zo zai hacking ɗin WhatsApp ɗinka zai shiga wajen QR code ɗin nan, yana shiga ma kawai za su nuna mara sai saka wannan two step verification ɗin. So kuma bai sani ba. So daga nan kai kuma naka ya riga da ya zama very secure. So Allah ya kare mu dai, sannan mu haɗa bidiyo na gaba. Na gode, kar ku manta ku mana like, sannan ku yan uwan ku sharing. Mun gode sosai. In kuma mutum yana da wani tambaya da yake so zai iya yi, zai iya ajiye mu a comment section, zan ji daɗi sosai. Ka ajiye min tambaya, abin da baka sani ba zan baka amsa daidai ilimi na wanda Allah ba, insha Allah.